Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalbim. Babi na 99. An sauraron mu idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Ƙarfe 8 saura ya wuce tare da Said zuwa airport. Nan da muka dakata a babin da ya wuce, kuma za mu ɗora. Mama ce kawai ta damu da fitar da Niki ta ba tare da sanin kowa ba. Don haka ta rinka kiranta amma wayar ba ta zuwa. Saboda ita a yanzu da Aziz ya tafiyar nan, duk rintsi duk bala'i ba za ta bari ya dawo ya tadda Zadins a gidan ba bare Fatima. Niki kuwa a asibiti sai yamma lilis ta samu kanta ta wartsake sosai. Sai dai babu ƙarfin jiki. Da haka suna baro asibitin gurin cin abinci mai tsada suka tafi suka ci suka ƙoshi. Ta sake samun ƙarfin jikinta kaɗan. Saboda ba ta son duk rintsi kowa ya fahimci akwai halin da take ciki. Sai kusan dare suka dawo gidan a gajiya dukkaninsu. Wanka tai ta sake gasa jikinta ta sake samun yadda take so. Nan ta sha magani, take baccin wahala ya sake ɗaukar ta. Garba ma wuni aka yi da shi babu lafiya sosai da shi da Ummu. Wadda tunda ta farfaɗo bata iya cewa komai ba, idanuwa kawai take bin su da shi. An samu Garba ya ji sauƙi bayan kwana ɗaya ana fama ana ta. An samu Garba ya ji sauƙi bayan kwana ɗaya ana fama. Amma kwata-kwata Umma ta daina magana, ba ta cewa komai tunda aka same ta a suma har yanzu. Hakan shine abu mafi tashin hankalin da ya same su mai girma. Haka ta daina zama da su kowannensu. Keɓe kan da take yi tana tunani mai tsananin tsayin gaske. Dad baki ɗaya neman rasa natsuwarsa yake yi. Da haka suka fara tunanin guduwa kawai su bar fo ɗin. Don tafiya neman lafiyarta da abin da suka tara mai kauri a yanzu. Shawarar ita ce kowa ya yarda da ita har da Janna da hankalinta ya rabu gida biyu. Saboda a yanzu ta tabbatar ba za ta iya rayuwa babu Aziz Lumba ba. Ba ta jin zuciyarta za ta sake moruwa idan ta rabu da Aziz a daidai wannan lokacin da suke tsananin so da buƙatar junansu. Ta yaya za ta tafi ta bar sa ya shiga mummunan halin da zai rasa kansa ga baki ɗaya? Baki ɗaya sanyi ta ita ma kunci da damuwa na dawowa rayuwarta. Saboda a yanda ahalinta ke tsananin santa da shiri, Abdulaziz ba zai taɓa dawowa ya tadda su ba duk tsanani. Ta ɓangaren su Dad ma damuwar ta yi nauyin da kowa yake cikin kunci da nauyin zuciya. Na haka kowa rayuwar ta yi masa duhu da ɗaci. Garba ma a cikin tsananin damuwa da kunci yake. Ta yadda babu abin da yake so shi ma kamar barin fo ɗin. Saboda zuciyarsa da ke cikin dana sani da baƙin cikin halin da ya samu kansa a ciki. Wato na aikata zina da matar da za ta kasance matar mai gidansa. Fatima gaba ɗaya ita ma kuncin da yake cike da rayuwar kowa, musamman Janna da Garba, ya saka ta sanyi da damuwa. Rayuwar kawai suke yi. Niki ta warware sosai, ta dawo daidai, cikakkiyar lafiyarta ta dawo bayan jinyar kwanaki da ta yi ta fama da ita. Wadda ta hana a kira mata likita bare zuwa asibiti. Mama ce ta jinyarta da kulawa da ita sosai tare da Firdausu har ta wartsake ta dawo kan ƙafafuwanta. Abu ɗaya ne ya kasa warwarewa a zuciyarta kuma ba zai taɓa warkewa ba har abada. Idan ba ganin bayan Janna da za ta yi ba tare da shi Garban kansa. Dan sai ta tabbatar Garba baya duniya kwata-kwata ta yadda ba zai taɓa ƙarar da labarin abin da ya faru a tsakaninsu ba. Da wani irin sabon baƙin cikin zuciya mai ƙarfi da ƙudurin ɗaukar fansar abin da ya same ta ta warke. Da haka kai tsaye bayan warkewarta ta kalli mama ta ce mata, "Mama, Zadin sun yi wa rayuwata illar da ba zan taɓa yafe musu ba. Mama, wallahi wannan karan sai Zadin sun biya abin da suka yi. Sai na tabbatar Zadin ko da ƙafafunsu ko da gawarsu, sai sun bar rayuwar gidan nan kafin dawowar Aziz. Saboda zan rasa kaina ne idan na sake ganin Zadin da Aziz." Mamaki, cikin gajiya da nata baƙin cikin da yake cin ranta, da rayuwar da gaba ɗaya ta juya ta koma ba ta da nutsuwa, duk ta haukace akan Zadins da Aziz. Na haka ita ma ta gaji, amma kuma ta fi gajiya da masifin da koyaushe tsarin Niki yake jawo musu. Dan ta kusa rasa sashin jikinta akan Niki. Kallon Niki ta ce mata, "Aisha, na gaji da tsarinki da har yanzu babu abin da yake bani sai ciwon zuciya. Da neman rasa kaina a gaban Aziz. Tun yaushe za mu zauna a ce mutanen nan sun gagare mu? Ni na gaji, na gaji. Abu ɗaya na sani, ko a rayan ko a macen, ni dai su bar gidan nan kafin dawowar Aziz. Idan za ki iya yi min hakan ta kowace hanya, na miki alkawarin wallahi yana dawowa ba zai kwana ba sai an ɗaura aurenki da shi. Ko da a cikin daren ne."
Da sauri Niki ta jiyo idanuwanta jajir saboda kanta da ke mata wani irin rawa. Tana jin wuta na ci a cikinsa ta kalli mama ta ce, "Mama, wallahi sai sun bar duniya ma baki ɗaya, ba ma fo amfo ba." Mama da idanuwanta ya rufe ta kalli Niki ta ce mata, "In dai za su bar Aziz, ko lahiran ne ma su tafi." Niki da maganar aurenta da Aziz ta burkita ta ga baki ɗaya, ficewa ta tana buga kanta da juya sa. Saboda yanda yake mata wani irin ƙara yana mata motsi. Numfashi mai zafi mama ta sauke tana bin bayan Niki ɗin da jajayen idanuwanta. Saboda Niki za ta kawar mata da matsalar rayuwarta a yanzu da tafi komai zamar mata babbar masifa a rayuwa. Wato haɗuwar Aziz da Fatima. Falak koyaushe yanzu tana gurin Janna. Bacci ne kaɗai sai wani abin ke mai da ita ɓangaren ta, ita da Firdausu sun tare a can. Duk da dai ba sa samun fuska ko kaɗan a gurin Zadins. Saboda tsane da ƙiyayyar a bayyane take sosai. Ita ma Falak bata damu da su ɗin ba, Jannat kawai take so a cikinsu. Da haka ita kaɗai ta damu da ita. Ammar neman zarewa yake saboda dawowar Falak rayuwar Janna zai iya lalata masa komai kamar a baya. Da haka ya tsananta fidda tsanar Limbas a fili, wanda ya bayyanar da tsanar da kowa ke yi ma juna a tsakaninsu. A yau tun safe kowanne suke fakin a bisa umarnin Dad. Da haka a zaune take a ɗakinsu ta kasa haɗa kayanta da ta fiddo ga baki ɗaya daga wardrobe. Fatima ba ta ɗakin, ita kaɗai ce shiru, zuciyarta sai wani irin rawa da nauyi take yi mata da sanyi. Umma ce ta shigo ɗakin a hankali cikin tsananin sanyi, ita ma ta ƙaraso gurin Jannat ɗin ta zauna a gefenta a sanyaye. Idanuwanta jajir. Ƙurawa Janna idanuwa ta tsawon mintuna kafin ta ciro hannunta da ke tsananin rawa za ta dafa Jannat ɗin. Sai kuma ta fasa ta rumtsa idanuwanta. Nan ta buɗe baki a hankali da wani irin sautin da ya saka Jannat ta kalle ta da nata jajayen idanuwan. "Abdulaziz Ayuba Limba?" Rintsa idanuwa Jannat ta buɗe su akan Ummu. Cikin tsananin mamaki da shock ɗin cikakken sunan a bakinta. Sai dai tunanin komai bai zo kanta ba. Saboda mutuwar da jikinta ya da tsananin ciwon abin da ake shirin aikatawa na raba sa da abin da yake so idan har aka tafi da ita. Hawaye ne suka shigo a idanuwan Ummu, ta sake maimaita mata sunan wanda ya saka Janna rungume ta. Tana gangaro da hawaye masu tsananin zafi da wani irin raunin zuciya ta ce, "Umma, Aziz Limba shine rayuwata. Ba zan iya rayuwa babu shi ba. Ba zan iya daina son sa ba har abada. Zan daina numfashi idan na rasa sa. Zuciyar Ummita za ta mutu kamar yadda ta Janna ta mutu da daɗewa idan aka raba ta da Aziz. Aziz yana tsananin buƙata ta. Bai da kowa. Ya rasa mahaifiyarsa Fatima tun yana ƙaraminsa shi da Ummita. Aziz yana cikin ƙuncin rayuwar da warakarsa mahaifiyarsa ce. Babu mahaifiyarsa, babu Ummita, ta yaya zan bar sa nima?" Zamewa ta ta kwanta jikin Umman. Ciwon ƙirjinta na tsananta da ƙuncin da yake cika ta, ta rumtsa idanuwan, hawaye masu ɗumi suna sake gangarowa. Muryarta ta yi sanyi sosai ta ce, "Umma, ƙaddara ta saka ahalina da Aziz Limba zama maƙiyan juna tun kafin mu haɗu. Saboda ƙaddarar zuciyar Ummita da ke cikin nawa ƙirjin. Rasuwar Ummita ta sauya duniyar Aziz Limba da Zadins ga baki ɗayanmu. Saboda har yanzu muna cikin tsananin da na sani da baƙin cikin abin da ya faru. Ban taɓa sanin an ɗauki ran wani an raya ni ba. Da na daɗe da karɓar ƙaddara ta na zaɓi mutuwata, da Aziz bai shiga ƙunci da ciwon rasa ummitansa ba. Da a yau ba mu shiga ƙuncin ɗaukar ran da ahalina suka yi ba. Sun tuba suna neman yafiyar, suna ƙara tubar wa Allah. Ran mahaifiyata ya tafi a gurin girbar abin da ya faru. Ran Dadi Mahmud ma ya tafi. Mun rasa Salim, mun rasa Anni. Mun rasa Mami duk akan wannan mummunar ƙaddara da ta haɗa mu. Amma har yanzu gabar tana nan ta ƙi ƙarewa. Umma, ina son Aziz Limba, ina son ahalina, don haka ban san yaya zan yi ba." Kuka take son fasawa ya ƙi zuwa. Saboda ciwon komai da yake da mata ta dinga fayyace komai da irin rayuwar da ta yi a hannun Aziz da rayuwar da suka faɗa da ahalinta. Tare da halin da suka shiga na tozarci da rasa komai, hatta suna da mutuncinsu a yau sun ƙare a zero. Amma ƙuncin ya kasa ƙarewa. Umma da jikinta ke wata irin jijjiga, idanuwanta jajir, wani irin gunjin kukan da ya girgiza Janna ta fasa mai ƙarfin gaske. Tana dafe ƙirjinta da yake mata ciwon da take jin kamar ranta zai fita saboda azabar raɗaɗi.
Tashi Janna ta a jikinta da sauri tare da kallonta. Amma ganin yadda jikinta ke tsananin rawa tana kuka, wanda daga gani na ciwon rashi ne da baƙin ciki. Rungume ta Janna ta da sauri tana fasa kukan tausayinta da ƙaunarta tana cewa, "Umma, ki daina kuka irin wannan, ba za mu iya ganin ki a wannan halin ba. Shi yasa za mu tafi don neman lafiyarki. Ni ma Umma na zaɓi tafiya na bar Aziz ɗin saboda neman lafiyarki. In dai za ki daina jin ƙuncin da yake tokara a ƙirjinki." Kuka take yi sosai wanda umman ma kukan take yi. Fatima ce da ta shigo ta ga mugun halin da suke ciki ta je ta sanar da su Dadi. Su Dad na zuwa kowannensu idanuwansa suka yi jajir. Dadi ya kamo Ummu tare da rungume ta a jikinsa. Nan ya kasa cewa komai. Sai dai tsananin damuwarsa da ɗacin da yake a ransa a bayyane yake. Shiru suka dukkaninsu cikin ɗacin zuciya suna sauraron kukan Umma, wanda ta jima tana yin sa kafin ta daina ta sake ɗagowa ta kalli kowannensu. Janna ce ta kai ta toilet ta yi wanka, Mahir ya bata magani. Ammar ya bata ruwa ta sha ta kwanta, Dadi ya rufe ta kafin dukkaninsu suka fice. Wannan suku-suku suka yi cike da damuwa da ɗacin zuciya, saboda yanayin Umman wanda duk ta kasa cewa komai. Sai dai bin su da idanuwa a duk hidimar da suke yi da ita. Washe gari Dadi ya samu mama yi magana da ita akan koma yaya ne suna son tafiya su bar gidan. Da farin cikin zancen ta kalle su ta ce su shirya, ta yi alkawarin komai tsaurin tsaron Aziz za su tafi a goben da sassafe, kafin kowa ma ya tashi a gidan. Ko da ya fito kai tsaye sanar da kowa, don haka suka karasa shiryawa. Mama shugaban security na gidan gabaki ɗaya ta kira da daddare har falon ƙasa ta sauko. Ta da kallonsa ba ta son ɓata wa kanta lokaci ta kalle su ta sanar da shi Zadins kawai take so ya bari su tafiyar su. Kuma sannan tana so kafin dawowar Aziz. Idan ya dawo ta san abin da za ta faɗa masa wanda idan ya dawo ta san abin da za ta faɗa masa wanda ba zai ga laifinsa ba. Kuɗi ta ciro bundle 10 na 'yan 1K ta ajiye masa tana kallonsa. Numfashi ya sauke mai nauyi, shi ma bai tsaya ɓata lokaci ba ya ce gate zai zama na a buɗe goben idan suka tashi tafiya. Murmushi da ajiyar zuciya mai ƙarfi mama ta sauke tana cewa ya tafi, za ta ji da sauran. Yana fita Niki da ke laɓe tana jin ta sauke numfashi, zuciyarta na ta farfasa. Saboda bata ɗauka mama za ta ɓata mata shiri ba. Ita san ba ta son Zadin su tafi don su rayu. Saboda Janna za ta iya dawowa rayuwar Aziz. Haka ma Garba har abada zai ci gaba da tuna yadda ya same ta. Don haka ita san ba ta da niyyar su bar gidan a raye. Don haka ba ma kowa ne zai kai goben ba bare kai labari. Don haka ba ma kowa ne zai kai goben ba bare kai labari. Don haka ba ma kowa ne zai kai goben ba bare kai labari. Da ƙarfe 9 na dare mama ta iso ɓangaren Zadis ɗin, gabaki ɗayansu suna zaune. Abinci Dadi ke ƙoƙarin ganin Umma ta ci ko kaɗan ne, amma kwata-kwata ta kasa. Zazzaɓi ne sosai a tattare da ita kuma har lokacin ta ki cewa komai. Ammar da ke gefen Umma yana mata fifita a hankali, ko ɗagowa bai yi ba ya kalli maman. Saɓanin kowa da ya ɗago ya kalle ta, har da Umma da ta ɗago jajayen idanuwanta a hankali ta kafe ta da su. Maman bata ɓata wa kanta lokaci ba ta jefa musu kuɗin da yake hannunta a gabansu. Kana ta kalli Fatima cikin idanuwa kafin ta ce, "Gobe ƙarfe 7 ku bar 4 and 4, za a buɗe muku gate. Wannan kuɗin kuma ku tabbatar da kun yi nisa da Aziz, ba zai taɓa ganin ku ba har abada." Tana faɗar hakan ta jiya ta bar gurin, babu wanda ya kalli kuɗin bare tankawa. Har ta ɓace Ummu bata iya ɗauke idanuwanta a kanta ba, kafin ta rufe tana sunkuyar da kanta. Ƙarfe 10 suna waje kafin suka tattara kowa ya shige ɓangarensa. Umma Dadi ne ya kama ta har ɗakinsa suka shige. Ita ma Janna suna shigewa wanka ta faɗa ta yi da brush, tana fitowa ta zauna ta shafa turare kaɗan. Kafin ta saka doguwar rigar bacci mai santsi ta nufi gadonta ta hau. Cikin bacci ta ji Fatima na tada ita ba tare da ta yi nisa sosai a baccin ba. Buɗe idanuwanta ta yi a hankali ta kalli Fatiman. Janyewa Fatima ta kasa cewa komai don Janna ta ga waye a bakin ƙofar shigowa ɗakin daga wajen. Kamar a mafarki ta gansa a tsaye sanye da ash Armanis da waya da jaket a hannunsa. Da alama daga mota nan ya wuto direct. Farin cikin da yake zuciyarta ne ya saka ta sakowa a gadon da sauri ta nufe sa da wani irin gudu. Tana isa ya ɗauke ta sama yana rungume ta, ita ma ta ƙanƙame sa, farin ciki fal a zuciyarta. Fatima ma farin ciki ne cika ta ta sunkuyar da kai. Kallon Fatima ya ba tare da ya sauke Janna ba ya furta cewa, "Thank you."
A hankali cikin kasala ya juya da ita, ko takalmi ko wani abin rufe jiki babu a tattare da ita. Suna barin gurin bai fi da minti 5 ba Umma ta dawo ɗakin ta kwanta a gadon Janna tana ƙudindinewa. Suna isa ɓangaren sa kuwa bai ajiye ta ba sai a tsakiyar bedroom ɗinsa yana kallon fuskarta. Nan ya kama bakinta ya sakar mata wani zazzafan kiss kafin ya rungume ta yana cewa, "Alhamdulillah ya Allah." Murmushi take yi tana sake kankame sa ita ma kafin ta ɗago ta kalle sa ta ce masa, "Daman yau zaka dawo? Amma ba kowa ya san yau zaka dawo ba ko?" Fuskar sa ya saka a wuyanta ya shaƙi ƙamshinta yana gangarowa har ƙirjinta yana shaƙa. Kafin ya buɗe baki cikin kasala ya ce, "Yes, sai da safe za su ganni bayan kin gama ganina." Murmushi ta tana ƙoƙarin janyewa, saboda yanda yake shishinanta ta kashe mata jiki yake yi. Hannuwansa kuma na yawo a jikinta kamar cakulkuli. Ta buɗe baki cikin son ƙwacewa da dariya ta ce masa, "Aziz." Tana rufe baki ya sake mai da bakinsa cikin nata ya tsotse ta da kyau. Kafin ya sake ta yana binta da kallo idanuwansa a kasalance. Da ƙyar ya sake ta ya wuce toilet. Ita kuma ta sauka kamar ɓarauniya ta je kicin ta haɗo masa tea mai ƙarfi da shortbread biskiti na shan tea tare da fruit ta dawo. Tana barin kicin ɗin ƙarfe 1 tana bugawa daidai lokacin Niki ita kuma ta fito ɗauke da abin da yake hannunta. Nan ta bi ta kicin ɗin ta fice zuwa ɓangaren su. Motar da ta nufa ta buɗe ta ɗauko ƙaton galan ɗin kalanzir da ashana ta rufe motar ta nufi ɓangaren sardines. Ita kuma Janna tana dawowa ya fito a wanka kenan. Ajiye tire ɗin hannunta ta yi kafin ta motsa ya sama da ita ta ce, "Aziz." Bata ƙarasa ba suka faɗa gadon ta bayan sai ya zagaye ta da hannayensa saboda shi ne ƙasa ita ce a saman. Zuba wa juna idanuwa suka yana zagaye da bayanta da hannayensa. Kana yana shafa lafiyayyen cinyoyinta da suka bayyana da rigarta ta janye. A hankali ta buɗe baki za ta kira sunansa cikin kasala ya ce mata, "Please don't. You are killing me slowly da yanda kike faɗar haka." Murmushi tai tana yin ƙasa da kanta ya ɗago fuskarta da hannayensa ya mata kiss. Kana ya kissing ɗin hancinta yana sake shakar ƙamshinta. Kafin ya saka kansa a wuyanta yana kissing ɗinta ta fatar wuyan nata sosai. Saukan leɓɓan nasa a fatar wuyan nata ya saka ta ta sauke numfashi mai ɗumi ya sauka akan fuskar sai lumshe idanuwansa. Tsigar jikinsa na tashi gaba ɗaya. A yau sosai yake jin ta. A yau sosai yake jin ta ta yanda ba zai iya tsallake yau ba bai mallake ta gaba ɗayanta ta zama cikakkiyar macen Aziz Lumba ba. Da haka juyar da ita ya ta dawo ƙasan ya koma samanta. Ya zare rigar jikinta gabaki ɗaya daga jikinta yana zubawa fararen lafiyayyen fatar cikinta idanuwa zuwa ƙirjinta.
Ni fa mijina baya gamsar da ni a ɓangaren kwanciyar aure. Minti ɗaya tak yake yi ko biyu. Idan kin san kina fama da wannan matsalar a cikin gidan aurenki, to ki matso kusa, muna da mitin. Domin wannan maganar ta iya mu mata ne. Sirrin mace sai ‘yar uwarta mace. Mata da yawa suna zuwa min da ƙorafi a kan cewar ni fa mijina baya gamsar da ni a ɓangaren kwanciyar aure. Da zarar ya biya tasa buƙatar, babu ruwansa da tawa buƙatar. Sannan kuma akwai wanda suke cewa kwata-kwata ba su san ma meye daɗin auren ba, wato ba sa sha'awa. Na zo muku da wata zuma ta ma'aurata wanda za ku iya amfani da ita ke da maigidanki. Ko da a ce mijinki ba ma'abocin shan magani ba ne, ko kuma idan kin ba shi magani ba zai sha ba. To ita wannan zumar za ki iya yin amfani da ita a cikin shayi ko lemo. Idan har mijinki ma'abocin shan shayi ne, za ki iya haɗa masa haɗaɗɗen shayi, ki zuba masa wannan zumar a ciki ya sha ba tare da ya sani ba, ko kuma lemo mai sanyi shi ma zai iya sha ba tare da ya sani ba, domin ba ta da wani ɗanɗano na magani. Hajiyata, idan har kuka yi amfani da wannan zumar, a ranar za ki tabbatar da cewa eh lallai aure yana da daɗi. Domin ke kanki za ki ji ki kamar wata 'yar shekara 17 da ke tashan balaga. Sannan a ranar za ki tabbatar da cewa eh lallai shi ma mijinki jarumi ne. Kuma ita wannan zumar ba wai iya lokaci ɗaya kawai take amfani ba, za ta yi shekara ɗaya tana muku amfani a jikinku.
Ita wannan zumar ta sirrin ma'aurata tana sauƙawa da mace ni'ima a jikinta, sannan tana matsi, sannan kuma tana buɗewa mace ƙofofin sha'awarta. Ga namiji kuma tana ƙara masa ƙarfi da kuzari, ya dinga jinsa tamkar ɗan shekara 27. Daɗin daɗawa kuma ita wannan zumar tana maganin sanyi. Ga masu buƙatar wannan ingantacciyar zuma ta sirrin ma'aurata, za su iya tuntuɓar mu domin muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Nijar, Amerika, Saudiyya, Germany da dukkan sauran ƙasashen da ke faɗin duniya. Sannan idan a Najeriya ma kike, za ki iya yin odar maganinki domin mu kawo miki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199, wato 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, makeup, gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, gyaran jiki, gyaran fuska. Ga masu buƙatar a koya musu dukkan waɗannan abubuwan, su ma muna koyarwa, ƙofa a buɗe take. Ga mutanen Maiduguri za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas da ke bakin kasuwa domin samun magungunansu.